Su na farin ciki, kuma in abin da ya kasance na juyayi ya bijiro, ya zama na kenan cewa ainihin wato mun yi taruka, mun nuna juyayinmu dangane da abin da ya same su, tare da kuma yin bayani akan hakikanin menene ya faru. To babu shakka wannan wani janibi ne mai tarin mahimmanci ainihin wato dangane da umarce-umarce wanda su magabatanmu suka bamu. To ya zo dangane da harwala abin da ya shafi mahimmancin juyayi da nuna ainihin wato damuwa dangane da abin da ya shafi wato musa'ib na Ahlul Bait alaihim salam. An samo daga ɗaya daga cikin wato a'imma, Imam Jafaru Sadiq alaihi salam, ya yana cewa: "Likulli shay'in thawabun illa dam'a fina." Imam Sadiq alaihi salam ya ce duk wani abu, duk wani aiki wanda za a yi a musulunci yana da lada, amma ɗigon hawaye saboda mu, saboda Ahlul Bait alaihi salam, to Imam Sadiq alaihi salam ya ce wannan aikin ya fi ƙarfin mala'iku, Allah kaɗai shi ya san wato ladan wannan aiki. To saboda haka za mu ga cewa ashe kenan juyayi da zub da hawaye don gane da ainihin wato al'amarinsu al'amari ne wanda ya kasance babba mai tari muhimmanci. A wata ruwayan Imam Sadiq alaihi salam har wala yana cewa: "Nafasul humum ko nafasul mahmum li zulmina tasbihun. Nafasul mahmum li zulmina tasbihun." Numfashin mai bakin ciki saboda zaluncin da aka yi mana, to wannan tasbihi yake. Ga wani mutum yana cikin bakin ciki saboda zaluncin da aka ma Ahlul Bait alaihi salam, to numfashin da yake yi, to ana rubuta mishi tasbihi ne. Yanzu kamar wannan taro namu, duk numfashin da kai ana rubuta maka tasbihi ne. To saboda haka ashe kenan shi kan shi nuna damuwa da ainihin wato nuna bakin ciki dangane da bakin cikin su, wannan wata ibada ce babba muhimmiya. Kuma kamar yadda har wala shi Imam Jafar Sadiq a ƙarashin wannan hadisin yake cewa: "Wa hammuhu lana ibada." Bakin cikin da mai bakin ciki zai yi don gane da mutu, wannan yayi ibada. Duk lokacin da ka tuno da abubuwan zalunci wanda suka samu Ahlul Bait alaihimus salam, ya zama na kenan cewa ka ji damuwa da bakin ciki akan abin da ya shafe su, to wannan ibada ce. Bare a ce har mutum ya zubar da hawaye, to digon hawaye akan wannan ya zama na kenan cewa Allah kaɗai ya san wato ladansa. To saboda haka za mu ga cewa ruwaye da yawa sun zo sun yi bayani akan abin da ya shafi wato mahimmancin nuna damuwa don gane da wato masa'ib wanda suka same su. Kuma har wala ya kammala hadisin yana cewa: "Wa kitmanu sirrina jihadun fi sabilillah." Duk lokacin da ya kasance wato kiyaye asirrai na Ahlul Bait alaihi salam, wannan ainihin wato jihadi ne fi sabilillah. To saboda haka muna ambaton waɗannan kalmomi a babin shimfiɗa cewa wato abin da ya shafi mahimmantar da irin masa'ib da razaya da tashe-tashen hankula da bakan ciki wanda suka shafi Ahlul Bait alaihimus salam, wannan wani abu ne wanda nassosi sun yi umarni dangane da su. Magabatan mutum daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da immatu Ahlul Bait alaihimus salam sun zo sun yi bayani akan wannan, wanda za mu ga cewa ko da ma nassi bai yi bayani ba, hankali zai hukunta wannan cewa ainihin wato alaman ƙauna ita ce duk lokacin da wanda kake ƙauna yake cikin damuwa, to kai ma za ka kasance kana cikin damuwa. Lokacin da ya kasance cikin farin ciki, to za ka kasance kana cikin farin ciki. To wannan kenan. To labas dangane da ita wannan munasaba tamu ta abin da ya shafi wafati ko shahadan Siddiqatul Kubra alaihi salam, to ba laifi mu ɗan yi shimfiɗa, mu ƙara tunatar da kawunanmu irin Ɗimbin matsayi da ɗaukaka wanda Allah Ta'ala ya mata. Don wannan shi ma har wala yau zai ƙara haskaka mana, ya ƙara nuna mana wato girman ita wannan musiba, irin wannan ainihin wato ta'annuti wanda aka yi ma Siddiqatul Kubra alaihi salam. Saboda gwargwadon yadda muka san wanda ita musiba ta faɗa masa, to kuma gwargwadon yadda za mu fahimci wato girman ita wannan musiba. To duk dai abin da za a faɗa don gane da Sayyida alaihi salam, wato ba zai wuce wani ɗan ƙwarza ne ba, wani ɗan ɗigo a cikin teku. Kamar yadda zai kasance ainihin wato duk wani bayani don gane da mahaifinta, shi ma ba zai wuce ainihin wato wani ɗan ɗigo ba, ɗan ƙet a cikin teku. To za mu ga cewa.